من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da Allah masu hiran nan, muna karatu kuna mana hira, da Allah a ji tsoron Allah a bari, dan Allah a bari. In hira za ka yi, akwai waje insha Allah. Wannan shi darasi na 104, yau 30 ga watan uku, watan Rabiul Awwal, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 401, yau 15 ga watan goma, watan Oktoba, shekara 2023. Za mu tashi a babi na 242, babu iyadatul fasiq. Wannan babi yana magana akan kai ziyara ta duba mara lafiya idan kasance fasiki ne. Me ake nufi da fasiki? Lafazin fasiki kalma ce wacce take da ma'ana ta kusa da kuma ta nesa. Lafazin fasiki za a iya sanya shi akan mutumin da yake saban Allah, yake karya dokokin Ubangiji. Wannan ma'ana ce ta kusa. Akwai ma'ana ta nesa. Idan aka ce fasiki, shi duk mutumin da ya kauce wa tsari. Fa fasaqa bi ma'ana ay hada wa zaga wa mala. To wannan babi idan muka duba yana magana akan mustahabi ne ka ziyarci mutumin da yake fasiki ne. Idan muka duba, wane ne fasiki? Fasiki musulmi ne, ba ce masa kafiri ba, saboda musulmi na sabon Allah kuma yana tuba. Allah ka yafe mana. To za mu zo mu ji bayani a ƙarshen wannan babubuka da suke magana, shin ya halatta ka duba wanda yake ba musulmi ba, wanda yake kafiri ne, saboda haƙƙin maƙwabtaka ko haƙƙin zamantakewa ta yau da kullum, ko kuma abokin kai na sana'a? Wasu malamai suka ce idan kafiri ne, mun babi ka jawo shi shiga addinin musulunci, wannan babu laifi ka duba shi, kai masa addu'a wacce ta dace da irinsa, ko kuma haƙƙin maƙwabtaka. To amma idan ya kasance ziyararsa da duba shi ya tarattabu alaiha al'atham, idan kai masa ziyara za ka iya ɗaukan zunubi, za ka iya aikata wani abin da bai dace ba, akwai sabon Allah a ciki, malamai suka ce bai halatta ba. To amma a nan fasiki musulmi ne shi wanda yake sabo ko ya kauce wa tsari. Qala al-allamatu al-Bukhari, hadisi mai lamba 529, qala haddathana Sa'id ibn Abi Maryam, shine ibn al-Hakam ibn Muhammad ibn Salim ibn Abi Maryam al-Jumahi bil wala. Wannan bawan Allah Abu Muhammad ne, mutumin Misra, thiqatun thabtun faqih, thiqatun thabtun faqih. Qala akhbarana Bakr bin Mudar, shine ibn Muhammad ibn Hakim, mutum Misra, Abu Muhammad, wani suka ce Abu Malik, thiqa ne thabt. Qala haddathani Ubaidullah ibn Zahar ad-Damri maulahum, mutumin Ifriqiya, saduqun yukhti. To wannan bawan Allah shine matsalar wannan hadisi, saduqun yukhti. To da a ce saduqun ne amma kuma kuskuren da yake bashi da yawa, to babu laifi a duba hadisinsa ai amfani da shi. To amma za ka ga a nan yadda malam ya hukunci ga wannan hadisi, ya ce masa hadisun hasan, a ciki akwai Ubaidullah bin Zahar, Hafiz ya ce saduqun yukhti. To in ka duba abin da malamai suka faɗa da kuma yadda hadisin ya zo ta hanyoyi kaɗan, Imam Al-Albani ya za'afa shi, ya ce da'iful isnad, saboda wannan bawan Allah Ubaidullah bin Zahar da'ifi ne, saboda saduqun ne fi dinihi amma kuma yukhti'u, yana kuskure. Shi kuma daga Hibban ibn Abi Jabala, wannan Hibban bin Abi Jabala ko Jabala yadda wasu malamai suka faɗa, mutum Misra, Quraishiyun maulahum, thiqa, thiqa ne yarjejje. An Abdullah bin Amr bin As qala, ya ce la ta'udu shurrab al-khamri idha maridu, la ta'udu shurrab al-khamri idha maridu. A bisa wannan hadisin da bai inganta ba, sai mu ce an rawaito Bai halatta ba ka ziyarci mai shan giya. Nan shurab ala wazni fu'al, wato masu yawan shan giya. Bi ma'ana akwai maki da mutumin da ya sha giya sau ɗaya, ya sha sau biyu, ko kuma a san yana sha ba. Da kuma mutumin da yake shurab ne, akwai shaida an san yana sha. Ay la ta'udu shurab al-khamri idza maridu, kar ku ziyarci wanda suke shan giya idan suke rashin lafiya. To wannan hanin in ka duba shi, inda hadisin ya inganta, yaqtadi at-tahrim, wato haramun ne ka ziyarci mutumin da yake musulmi ne amma kuma na shan giya. To amma tun da hadisin bai inganta ba, wannan hukuncin wato baya kai har sai an samu wani dalili wanda zai inganta wannan hadisi. To amma akwai hadisin da za mu karanta nan gaba, la tusallimu ala shurabil khamri, kar ku yi wa masu shan giya sallama. To da idan mutum na shan giya kai masa sallama, me kake nufi? Ka halatta masa abin da yake. Wannan zai buɗe mana babin mutumin da yake zama yake gulma ko ke saban Allah, kai masa sallama, kaman ka ce ka ci gaba tunda ka masa sallama. To amma ka ƙi min sallama dan ya gane yawa ne yana yin sallama amma ni wuce bai min sallama ba, ko dan aikin da nake yi. To haka sai mutum ya gane akwai wata matsala sai ya kauce. To irin wannan ba laifi ka ƙi min sallama domin babi an-nush, dan nasiha. Amma kada ya kasance kawai dan tsakanin kai da shi gaba ce ka ƙi min sallama. Wannan shine ƙarshen wannan babi da malam ya ɗauko mana shi. Za mu shiga babi na gaba, babi mai lamba 143, babu iyadatin nisa ar-rajul al-marid. Babin da yake magana akan wato mace ta ziyarci namiji mara lafiya. Wannan babin am ne, ya tattaro da waɗanda suke a janib ne da suke ba a janib. Me a janib? Wato mutumin da makwabcinka ne, akwai aure tsakanin ku, shine ajanib, haka Laraba suke faɗa. Wato ba muharramanka ba. Dan aka ce annisa, mata, kowane mata, ar-rajul, kowane namiji, abu ɗaya ke, wato mace ce zartar mara lafiya namiji. Haka ma aka si namiji zai zartar mace mara lafiya, amma idan aka samu mai sharaɗai, akwai dokokin shari'a ta gindaya. Idan namiji zai shiga wajen mace, matan nan ba taka bace, kaga dole a samu dokoki da sharaɗai. Kada ya kasance akwai kashful aura, buɗe al'aura, ko mutum ya kula da idanunsa, kada ka dinga hange-hange da leƙe-leƙe da kalle-kalle da ɗage da sunkuye. To sannan kuma ka kula da lafazinka, ita ma ta kula da lafazinta, saboda sautin mace zai iya zama al'aura, musamman ne kasance ana karkata shi inda bai dace ba. Wasu malamai suka ce bai halatta namiji ya ce mace ba ko mace ta ce namiji har sai idza uminatul fitna, wato babu fitina. In ba fitina babu laifi, inda fitina to lallai bai halatta wato ai wannan ziyara ba. To dan muka duba wannan hadisi mai lamba 530, Imam Bukhari ke cewa qala haddathana Zakariya ibn Yahya, shine Ibn Za'ida al-Wadi'i, Abu Za'ida, shine baban Za'ida, mutumin Kufa, saduq, wato saduqun ne fi dini. Kaga hadisin ya karkato daga sama, daga sihha ya koma husn. Qala haddathana al-Hakam ibn al-Mubarak, shine al-Bahili maulahu Abu Salih al-Khashini, saduqun rubbama wahim. To akwai manci tsakanin saduqun rubbama wahim da saduqun lahu awham. Idan kai saduqun lahu awham, to hadisin sa ya fita daga haizi as-sihha ko al-husn, zai kuma dhaf. To amma saduqun rubbama wahima, wato ba ko da yaushe ba kenan, to hadisin zai zama hasan da ikon Allah. Qala akhbarani al-Walid ibn Muslim, shine al-Qurashi maulahu Abu al-Abbas. Wannan bawan Allah thiqa ne, amma kathiru tadlis, mai yawan tadlisi ne, kuma tadlis ma na taswiya. To a nan sai ya ce qala haddathana, da bai ce haddathana ba ya ce an wani ya ana, to hadisin bai inganta ba. Yasa za ka ga a nan malam ya ce masa hadisin hasan, amma bai kawo illarsa ga wannan bawan Allah ba. Bai ce mai matsala shine Walid ibn Muslim ba, saboda me? Sarraha bit tahdith. Qala haddathana al-Harith ibn Ubaidillah. Harith ibn Ubaidillah al-Ansari shine matsala hadisin nan. Hafiz ya ce maqbul.
Maqbul ne bi ma'ana layyin al-hadith, hadisin sa layyin ne, bashi da ƙarfi, amma idza tubi'a, idan aka masa mutaba'a ya zo ta wata hanyar, to hadisin sai ya zama mai maqbul, za a karɓe shi. Qala ya ce ra'aytu Ummud Darda. Zamu ji kuma matsala ta biyu game da wannan bawan Allah, shi Al-Harith ibn Ubaidillah Ansari maqbul ne. Sai ce ra'aytu Ummar Darda. Ummar Darda shi bai ganta ba, alam yuqabilha, bai ganta ba, amma ya ce ra'aitu. To haga ashe ba shi ke zancen ba, zancen wani ne bai faɗi sunansa ba. Shi yasa wannan hadisi munqati ne, kamata ya ce ma hadisin nan da'ifi ne, amma Imam al-Albani bai ce masa da'ifi ba, sai ce masa hasan. Ya samu ta wata hanyoyi da ya inganta, kamar alga misali ya zo a wajen wasu malamai yadda suka ce wa'adat Ummu Darda rajulan min ahli masjid min al-ansar, kamar da zo a cikin Tahdhibul Kamal da Imam al-Mizzi. Sannan ya zo mu'allaka a cikin Sahih Bukhari taht, wato ƙarƙashin babin babu iyayatin nisa'i war rijal, babin da yake magana akan ya halatta namiji ya zarci mace, mace ta zarci namiji. To hadisin kaga asalin kissar ta da asali kenan, ya halatta mace ta zarci namiji in babu fitina, ya halatta namiji ya zarci matar da bai santa ba idan babu fitina. To wannan fitinar an santa, mutum ya shiga gonar da babu ruwansa, kamar da za mu yi bayani nan gaba insha Allah. To me yake cewa? Yace na ga Ummu Darda ala rihaliha, akan dabbata ko abin hawanta, a'wad laysa alaiha ghisha, laysa alaiha ghisha, wato bata da lullubi, wato ta'udu rajulan min al-ansar, a'idatun li rajulin min ahli al-masjid min al-ansar, ta dawo daga ziyartar wani mutum daga cikin lansarawa, imma makwabcinta ne, imma ta san shi, to ta dawo daga ziyartarsa, ta hau kan dabbata, ta dawo daga ziyarar wani mutumin da yake ajanabi gare ta. Wannan shine ƙarshen wannan babi da yake magana akan ya halatta mace ta ziyarci namiji mara lafiya ko da a dangi ne, ko da a dangi ne, amma da sharaɗi lallai a kauce fitina, amma inda fitina bai halatta ba. Babi na gaba shine bab na 244, babu man kariha lil aidi an yanzura ila al fuduli min al bait. Babu man kariha lil aidi an yanzura ila al fuduli min al bait. Babin da yake magana akan makruhi ne ga mutumin da ya kawo ziyara ga marar lafiya a gida ko a asibiti ya dinga dube-dube da kalle-kalle, kallon da yake min al-fudul. Menene min al-fudul? Wato mutum ya shagalta da abin da babu ruwansa. Bi ma'ana in ka zo gidana ko zo gidanka akwai abin da babu ruwana, bai halatta na kalla ba. Haka ma in na kalla bai halatta baki na ya tofa albarkacin bakinsa ba, saboda babu ruwana. Wani abu ne ke da ruwana in na shiga gidanka? Tashin hankali ko fitina ko hatsari, to wannan babu laifi. Amma abin da babu ruwana, na zo gidanka ba ka yi min bismillah ba, na tsoma hannu, babu ruwana a cikin abinci. Na zo gidanka baka bar ruwa ba, na ga ruwa na fara sha. Na zo gidanka baka ce na zauna ba, na zauna. Duk wannan ladabi na ziyara. Kada ka zauna har sai an ce ka zauna, kada ka ci ko ka sha har sai an ce ka ci ka sha. Kada ka kalli wani waje har sai an ce ka kalla, saboda za ka iya kallon abin da bai halatta kalla ba. Za ka kallon iyalansa ko 'ya'yansa, kuma haramun ne. Yasa mutum ya kula da idansa, ya kula da hancinsa. Hancinsa ba laifi zai jiyo, amma ya haƙuri, amma kada ya dinga shinshine. To za ka iya jin ƙanshin turaren matarsa ko ƙanshin jikin yaransa, alal misali, to duk wannan bai halatta ba. Wasu malamai suka ce ya halatta ka ɗauki 'ya'yansa in 'ya'yansa ba su girma ba, 'ya'ya ƙanana ka ɗauke ka sa su akan cinya, wannan babu laifi, ka gaisa da su. Amma idan sun manyanta bai halatta ba, saboda an shiga gurin da yake ba ta mutum ba. Malam ce hadisi mai lamba 531, qala haddathana Ali ibn Hujr. Ali ibn Hujr shine Ibn Iyas as-Sa'di al-Marwazi, nazilu Baghdad, ya zauna a garin Baghdad, thumma Maru, sannan garin Maro, thiqatun hafiz, thiqa ne kuma hafiz. Qala akhbarana Ali ibn Mushir. Ali ibn Mushir shine al-Qurashi, mutumin Kufa.
Alƙali ne a garin Mosul. Malamai suka ce fiqa ne, amma kana lahu gharaib wa afrad, wato yana zuwa da wasu ruwayoyi wanda suke kamar shine kadai yake kadaita da su ko kuma ba a bi shi ba. Amma yaushe? Ba da an adarra, bacin da ya samu makanta a rayuwarsa sai samu wannan matsala. Anil Ajlah, daga Ajlah shine Yahya ibn Abdullah Abu Juhayya, mutumin Kinda, saduqun shi'i, saduqun ne amma kuma dan shi'a ne, haka malamai suka faɗa. To nan an faɗa ne dan a san wane ne shi, amma da ba dan haka malamai suna kautar da irin wayannan masail din, sai dai kawai dan a san wane ne shi, kada wata ran ya rawaito hadisi wanda yake yana da hadari kuma yana bin ra'ayinsa, kuma sannan bai inganta ba. An Abdullahi bin Abi Hudhail, daga Abdullahi ibn Abi Hudhail, mutumin Kufa, baban Mughira. Wannan bawan Allah malamai suka ce thiqa ne yarjejje, Allah ya ɗauki ransa a zamanin shugabancin Khalid ko Khalid al-Qasri a ƙasar Iraq, lokacin da aka yi rikicin Al-Husayn ibn Ali bin Abi Talib. قال دخل عبد الله بن مسعود على مريض يعود ومعه قوم. عبد الله بن مسعود Allah ya ƙara yadda a gare shi ya shiga gidan wani bawan Allah mara lafiya, ya'uduhu, dan ya ziyarce shi, wa ma'ahu qaum, ya shiga tare da jama'a, ba to ba shi kadai ba. Wa fil bait imra'atun, a gidan nan akwai wata mata. Fa ja'ala rajulun min alqaumi yanzuru ila almar'a, fa ja'ala rajulun min alqaumi yanzuru ila almar'a, sai kasance wannan mutumin yana kallon wata mata da take wannan gidan a cikin mutanen da aka shigo da su. Aga wannan ya haɗa mana da irin matsalar da muke fama da ita, daga an yi mutuwa kadan ganin mutane suna kutsa gidan mutuwa. Wannan haramun ne, haramun ne ka kutsa gidan wato marasa lafiya kana ganin matekun jama'a, banda matekun wanda aka yi musu rasuwan, kuma ga matekun jama'a suka zo zaman ta'aziyya, duka kutsa kuma kai sallama kai musu ta'aziyya. Wannan inda tsarin musulunci za a biya halatta a shiga a yau matar wani ta'aziyya ba, sai wanda yake muharraminta ne, muharraminta ne. In ba haka ba bai halatta ba, an kauce doka. To wannan bai halatta ka shiga gida ba kana kallon matar wani, in dai ta balaga yarinya ce, bai halatta ba. Faqala lahu Abdullah, sai Abdullahi dan Mas'ud yake masa, law anfaqta ko afaqta bi ma'ana ainuka, da a ce zaka cire idanunka, kana khairan laka, sai fi maka alkhairi. Nan cire idanu bi ma'ana an cire asalin musibar, an cire asalin bala'in da zai jawo inda ka kalli irin wannan duba da ba a so kai. Da me kake kallo? Da idanu. To a cire shi saboda izam girman wannan kallo da zaka yi na haram. Ai in shaqqat wa dhuhibat, an keta idan ko an cire shi, an tafiyar da shi. Kana khairan laka, shi fa maka alkhairi akan ka ɗauki ma'asiya ta gani. Yasa an-nazar al-wahida ko al-ula hiya laka, an-nazratu al-ula hiya laka, duba na farko naka ne, na biyu ko ba naka ba ne. To mutum ya ƙoƙari kada ya fada a cikin wannan musiba, kamar yadda muka ambata, idan an zo gidan mara lafiya akwai dokoki da sharadai, kada mutum ya fada ciki. Allah ka mana afuwa. Wannan hadisi za mu ga hadisi ne yadda malam ya faɗe shi, hadisun hasan, rijaluhu thiqat. Babi na gaba, babi na 245, bab al-iyadatu min ar-ramad, babin da yake magana akan ziyarar mutumin da yake da ciwon ido. Ar-ramadu shine ciwon da yake a ido, imma apollo ko makamancinsa, ko ciwon sanyi da yake kama idanu. Da yanzu ma na ga ana ta apollo kala kala. To irin wannan, wasu malamai suke cewa salasatun la iyadata laha. Wasu malamai suka ce mawqufi ne, wato ciwuka guda uku ba a ziyartar su, da ciki akwai ciwon ido. To idan hadisin ya inganta to babu laifi. To amma kuma idan kasance mutum ya kwanta, ciwon idon ya kwantar da shi, babu laifi ka duba shi. Wasu malamai suka ce arramad kullu alamin Kullu waja'in fil ayn, duk wata cuta a ido shine ar-ramad. Malam Bukhari yake cewa hadisi mai lamba 532, qala haddathana Abdurrahman bin Mubarak, shine al-Aishi at-Tafawi, mutumin Basra, thiqa ne daga cikin manya-manyan wato malaman Imam Bukhari. Qala haddathana Salam bin Qutayba, Salam ko As-Salm bin Qutayba, mutumin kabilar Bahil, baban gwamna na garin Khurasan, saduqun ne. Khalifa Mansur shine sun yashi ya zama khalifa a ƙasar Basra ko gwamna a ƙasar Basra. Wannan bawan Allah malamai suka ce saduqun, kaga hadisin ya sako daga sihha ya koma husn. Qala haddathana Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, wannan bawan Allah saduq ne, yahimu qalilan, shine Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i saduq ne, yahimu qalilan, yana wahami kadan. Mun samu saduqani, saduqan guda biyu a cikin wannan isnadi. Shi kuma ya ce an Abi Ishaq, daga Abu Ishaq as-Sabi'i, shine Amr bin Abdullah ibn Ubaid ibn Abi Sha'ira al-Hamadani, Abu Ishaq as-Sabi'i thiqa ne mukthir abid, thiqa ne mukthir abid. Wannan bawan Allah ya samu ikhtilati a ƙarshen rayuwarsa, amma thiqa ne. To da ba dan ya samu ikhtilati ba sai kace dukkan hadisan sun inganta, ba su da matsala. To amma lokacin da ya tsufa ya samu cakudewar hadisai, to daga nan zaka yi burki, kar ka rawaito hadisansa ga ɗaliban da suka rawaito a wajensa a ƙarshen rayuwarsa. Qala sami'tu Zaid ibn al-Arqam, Zaid ibn al-Arqam shine ibn Zaid ibn Qais al-Ansari al-Khazraji. Wannan bawan Allah sahabiyun mashhur, sahabi ne shahararre, wanda yaƙin da ya fara shine yaƙin Khandaq, yaƙin gwalgwalo da aka yi a garin Madina. Shi kuma yake cewa yaqulu, yake faɗin ramadat aini, idanuna sun yi rashin lafiya ta hanyar ima ciwo, ima sanyi, ima ciwon da aka sani na wato irin Apollo da makamantansu. Fa'adin Nabi sallam sai kai mun ziyara. Thumma qala, sannan ya ce ya Zaid, ya kai Zaid, law anna aynaka lama biha kaifa kunta tasna, inda a ce idanka wato babu abin da ya same shi, ko kuma ga abin da ya same shi na daga cuta, ya kake ganin zaka yi? Qala ya ce kuntu asbiru, zan yi haƙuri, wa ahtasibu, zan nemi lada a wajen Allah. Qala law anna aynaka lama biha thumma sabarta wa ihtasabta kana thawabaka aljanna. Yake da a ce idaniyarka za ta yi wannan rashin lafiya na daga abin da ya same ta, za ka yi haƙuri, za ka nemi lada a wajen Allah, ladanka zai zama shine aljanna. Malamai suka ce game da wannan, idan mutum ya samu rashin lafiya ya yi haƙuri sannan nemi lada a wajen Allah. Wani suka ce wato ba dole ba ne ka nemi magani. Idan mutum Allah ya jarabe da rashin lafiya bai nemi magani ba kuma ya haƙuri, yana da lada kai tsaye. Kana thawabaka aljanna ko thawabuka aljanna, wato ladanka aljanna ce kai tsaye. Kaga ba maganan ma shiga wuta, saboda mutum ya yi haƙuri sannan kuma ya nemi lada a wajen Allah. To akwai mace tsakanin mutum ya yi haƙuri ya nemi lada a wajen Allah ga matsalar da ta ƙi cinyewa, ya yi ba magani, shi zo na haƙura tunda ido ya ƙi warkewa, to shikenan Allah ka bani lada. To ba irin wannan ake nufi ba. Min awwal wahala, kana samun ciwon ido tun farko, to ya kasance wato ka haƙura kai tsaye, baka je ka ɗaga maganin nan ba, ka ce Allah ya bani lada a bisa wannan ibtila'i da Allah ya mun, to insha Allah mutum zai samu aljanna. Amma wannan bayanan nufin cewa haramun ba ne mutum ya samu magani. Ya halatta ka nemi magani ta dawo asalin cewa lallai ku nemi magani. To amma shin dole ne? Ba dole ba ne. In ka ga dama ka samu magani, in ka dama kuma ba sai ka samu magani ba. Wasu malamai suke cewa wannan hadisi yana nuna mana mustahabbi ne ga mutum wato ya roƙi Allah a bisa abin da Allah ya bashi na daga ibtila'i. Baka da lafiya, ka sanya hannu a jikinka Ko a inda yake ciwo, ka roƙi Allah. Sannan akwai mace tsakanin ni ne kaina addu'a Allah ya ban lafiya, da kuma nace wani ya yi min. An sallam ya kasance lokacin da bayan lafiya yurqi nafsahu, sallam yana kansa ruqya. To babu laifi kanta Fatiha ka tofa ka shafa a wajen, kai wa kanka addu'a. To amma wani zai ce ai maganin bai da hanzari, gwara ya samu magani na hakika. To wannan ya danganta ga irin imanin bawan Allah. Idan ka nemi na Ubangiji, Allah ya jarabe ka ka samu lada, fa biha wa ni'mat, haka ake so. In kuma ka nemi magani, to alhamdulillah. Amma dai mutum mai imani mai tawakkali shine mai mika komai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka ba mu irin wannan imani. Hadisi mai lamba 533, malam ce qala haddathana Musa. Wannan Musa shine Ibn Isma'il al-Minqari, Abu Salama at-Tabuzaki, ya shahara da sunansa, ya shahara da alkunyarsa, thiqa ne thabtun min sigar at-tasi'a. Qala haddathana Hammad, shine Hammad bin Salama bin Dinar Abu Salama al-Basri, thiqa thiqa ne kuma mai yawan ibada. Athbatun nasi fi Thabit, wato ya fi ɗaliban Thabit sanin hadisan Imam Thabit al-Bunani, sanin haddasa ta cakuɗe lokacin da ya tsufa ya manyanta. Amma Hammad bin Salma hujja ne a ɓangaren hadisi. An Ali ibn Zaid, daga Ali ibn Zaid shine ibn Abdullah ibn Zuhair ibn Abdullah ibn Jad'an da kabilar Taim, ya zauna a garin Basra. Asalinsa ɗan Hijaz ne. Hijaz shine Makka, Madina, Ta'if. Wani sa'in ana nasaba shi zuwa ga kakansa, shine aka ce Ali ibn Zaid, amma sunansa Ali ibn Abdullah ibn Zuhair. To wannan babu laifi a nasaba mutum zuwa jaddi jaddi, kakan kakansa, kamar da aka wannan an nasaba shi zuwa kakan kakansa. An al-Qasim bin Muhammad, da Qasim ibn Muhammad shine ibn Siddiq at-Taimi, thiqa, ɗaya daga cikin manyan fuqaha na Madina, wanda Abu Ayyub as-Sakhtiyani ke cewa ma ra'aitu afdala minhu, ban taba ganin wanda ya fi shi falala ba a cikin manya-manyan tabi'awa, shine Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar As-Siddiq. Anna rajulan, cewa wani mutum min ashabi Muhammad sallam, in sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dhahaba basaruhu fa'aduhu, wato ya samu ciwon makanta, fa'aduhu, sai suka tafi masa ziyara. Faqala, sai ce kuntu uriduhuma, ya ce da ina buƙatar wannan idanu da ina son su, saboda me? Li anzura in nabi sallallahu alaihi wasallam, dan na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa amma idh qubida an-nabi sallallahu alaihi wasallam, amma tunda Allah ya ɗauki ran ma'aiki sallallahu baya nan, fa wallahi, kina rantse da Allah, ma yasuruni anna ma bihima, cewa lallai bana son na kasance tare da su, anna ma bihima bi dabyin min dhiba'i tibala. Wato wannan magana ce wanda take wato jan hankali kwai da gaske. Yace baya buƙatar su da a ce zai ga wata barewa a cikin bareyi na guri mai suna Tibala. Wannan Tibala guri ne mai kyau wanda ake samun barewi da yawa saboda ƙasar Yaman yake. Wannan shine fi inganci. Guri ne mai kyau mai ɗan duwar wasu, sannan kuma ga shuka tana sauka a wajen, ko kuma a ce wato suna fitowa, guri mai ban sha'awa. To ana samun bareyi a wajen, guri ne mai sa ƙaye a ido. So ɗan adam abin da yake so ya amfani da idansa gurin da zai kalla ya ji daɗi, ya samu mut'a, mut'atul ayn. To sai bawan Allah ne yake nuna mana cewa shi idansa yana son sa ne kawai don su ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma tun da baya nan, to baya buƙatar su ma a ce zai je wannan guri da jama'a suke son su je su ga irin wannan guri. Makan ne khallab, guri ne mai tafiyar da hankalin mutum saboda kyawunsa. Ga kuma dabbobi a wajen, barewa tana kiwo, tana cin abinci, kana da iko ka farauce ta kai abin da kake so. Amma dai baya son wannan ido saboda asalin ganin su da hadafin da yake so gani da su ba sa ko baya nan ya kau. Saboda ganin ma'aikin sallam ibada ce, amma a yaushe?
Lokacin da ka sa ka kudure nufin haka. Innamal a'malu binniyat. Ka je ka gan shi, abin da kawai ya bar mana shine sunnarsa. Ba maganar mafarki, ba maganar zai zo maka, ba maganar cewa za ku haɗu a wani waje. Wannan shine abin da magabata na ƙwarai suka tafi a kansa, kuma shine fi dacewa mumini wanda ke so ya tsira da imaninsa, ya samu gana da Allah. Kai mana afuwa. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 534. Qala haddathana Abdullah bin Salih, shine Ibn Muhammad ibn Muslim al-Juhani Abu Salih al-Misri, katibul Layth, wato marubuci ga Imam Layth bin Sa'ad. Saduqun ne, yana da kuskure da yawa in ya kawo hadisi da kansa, amma littafinsa da ya rubuta hadisi wannan hujja ne a kansa. Kuma ya kasance yana da gafala, wato yana gafala wajen hadisi. Ya suka ce saduqun ne kathirul ghalati thabtun fi kitabi, amma idan karanta maka hadisinsa a littafi wanda ya rubuta ba matsala, amma inda kane yana da gafala kuma yana da kuskure. Allah mana afuwa. Kisa Imam Bukhari ya haɗa su da mutum biyu, ya haɗa shi da wani shine Ibn Yusuf. Ibn Yusuf shine Abdullah bin Yusuf At-Tinnisi, Abu Muhammad Al-Kala'i, asalinsa da ƙasar Dimashq yake, thiqa ne mutqin, tabbatacce a cikin waɗanda suka ƙware a littafin Muwatta. To wannan min sani'i ruwatul hadith shine irin aikin da malaman hadisi suke yi, sun rawaito hadisi ta wajen malamin su thiqa, sannan ga wani malamin kuma mai rauni, amma isnadin irinsa ne. To sai ya haɗa mutum biyu, wani mai rauni ya rawaito daga malaminsa, wani mai zama thiqa yarjejje ya rawaito daga malamin wannan mai raunin. To isnadin in ka wuce su duk iri ɗaya ne, babu laifi ka rawaito ka sa sunan mutane biyu da malam yayi. Yace qala haddathana Ibn Salih wa Ibn Yusuf, qala su bin sun faɗa. Me suka ce? Haddathana al-Layth, Imam Layth bin Sa'ad al-Fahmi, mutumin Misra, daga cikin manya-manyan malamai irin sa'a sa'a ne irin su Imam Malik, amma Allah bai rubuta masa mazhaba ba. Su Allah ya rubuta musu mazhaba, akwai mazhabar Malikiya da Hanafiya da Shafi'awa da Hanabila. To sai kasance shi bawan Allah, duk da cewa fiqihunsa mai ƙarfi ne, hawan suke cewa ya fi Imam Malik fiqihu, saboda ƙarfin fiqihunsa Imam Shafi'i da ya zo garin Misra sai da canza fatawoyinsa. To haka Allah yake, amma duk gashi har yanzu muna karanta labarinsa da kuma batutuwansa. Shin dole ne sai ka samu mazhaba? A'a. Ba ɗaya daga cikin malaman nan guda hudun da suke cewa lalle ku buɗe mazhaba, ba wanda ya faɗa. Inda sun san ma za a buɗe musu mazhaba bayan su, da sun hana. A zamanin su ba mazhaban Malikiya, zamanin Imam Malik, Abu Hanifa ba mazhabar Hanafiya, Imam Shafi'i bai san wata Shafi'awa ba, Ahmad bin Hanbal bai san Hanabila ba kwata kwata. To shi yasa hadari ne mutum ya ce zai bauta wa Allah kawai akan mazhaba. To da babu inda aka ce aya ko hadisi lalle ka bauta Allah akan mazhaba. To amma inda malamai suka yi dan sassauta ga mutumin da ba shi da ido, yana buƙatar malami ya saita shi, to dan aka ɗora shi akan mazhaba babu laifi. Su suka faɗi wannan malaman fiqh ne, fuqaha ne suka faɗa. Amma su malaman hadisi ba sa kallon mazhaba ma kwata-kwata, kawai a gina ka kan kitabu da sunna, to da su ne asali. To suna ganin cewa kamar Qur'ani ya maka ƙarfi ko ya maka nauyi ko hadisai sun bi ƙarfinka, saboda ka ɗora ka akan fiqh. To a hankali a hankali ta yi in Allah ya baka ido ka tsallake ka zo wajen kitabu da sunna. To amma alhamdulillah yanzu da yake an samu littattafai da yawa, an samu buɗewa, za ga an fara samun ido, za ga mazhaba ta ce amma babu hujja, ba aya ba hadisi. To sai ga malamai sun karkata zuwa ga abin da ke ga aya ga hadisi, kuma wannan cin nasara ne. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan dama. Imam Layth qala ya ce haddathani Yazid ibn al-Had. Yazid ibn al-Had shine Yazid ibn Abdullah ibn Usama ibn al-Had al-Laythi, kabilarsa ɗaya da Imam Sa'ad. Shi ma Layth ibn Sa'ad al-Laythi, shi ma haka wannan bawan Allah. Abu Abdullah mutumin Madina, fiqa ne mukthir, wato fiqa ne mai yawaita kawo hadisi. An Amr maula al-Muttalib, daga Amr bawa ne ga al-Muttalib, shine Amr ibn Abi Amr. Shi ibn Abi Amr shine Maisara, Wannan mutumin shine Abu Uthman, mutum Madina, thiqa ne, rubbama wahima, rubbama wahim. An Anas, daga Anas ibn Malik al-Ansari al-Khazraji, khadim Rasul sallam, samu aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce sami'tu nabi sallam yaqul, na sallam yana faɗi, qala Allahu azza wa jalla, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Wannan daga cikin ahadith al-ilahiyya ko al-ahadith al-qudsiyya. Yace idza ibtalaituhu bi habibatayhi, wato idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabi dan adam bi habibatayhi, da masoyansa guda biyu, ay yuridu ainihi, wato idanunsa guda biyu, su ne abin da dan adam ya fi so a rayuwarsa. Thumma sabara, sannan ya haƙuri. Malamai suka ce thumma sabara bai neman magani ba. Awwattuhu aljanna, sai na canza masa ko na bashi badalin wannan da aljanna. Dan Allah ya jira mutum da makanta, ciwon ido, baya gani, yayi haƙuri, to Allah zai sakanta masa da aljanna. To wannan hadisi babba ne wanda ke nuna mana qimmatu tawakkul, wato girman tawakkali da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya nuna mana fa'idar ido, wato daraja ta idanu, cewa inda mutum za a tambaye shi da ji da gani da jin ƙanshi, wanne ke so a ɗauke masa? A cire ƙafafuwansa, a cire hannayensa, wanne ke so a ban masa? Mafiya mutum zai ce a ban masa ganinsa, duk da cewa kowane bala'i ne, Allah kiyashe mu da su. A ce mutum baya ji, tashin hankali ne mutum baya ji. Gwara ma a ce mutum baya jin ƙanshi, kaga ba ruwanka da wari. Idan kuma ƙanshi ne baka kwaɗayin na wani ba, kaga da sauƙi. Amma a ce mutum baya gani sai duhu, inna lillahi wa inna ilaihi. Bai ga kaloli ba, ba zai ga iska ba, ba zai ga hasken rana ba, duhun ma na ɗabi'a zai gani dan ɗum. To Allah ya jira mutum da irin wannan, Allah ya ɗauke ganin nan, da mutum ya haƙuri, bai canfi ba, bai ɗora wani laifi ba, sannan bai nuna laifi ga Allah ba, ya ce Allah shi kaɗai Allah zai jarraba ga wani da wani, ko su kullum Allah yake taɓawa. To wannan har hanya ce mai haɗari za taɓa imanin mutum. In bai hankali ma bai samu ladan komai ba, ya faɗa cikin musiba. Allah ya mu. Wannan hadisi za ga malam ya yi masa inkiya da cewa sahihi, na zo a cikin Sahih Bukhari, cikin sahihinsa, da Musnad Imam Ahmad da na Abu Ya'la, ya zo a cikin Sunan Baihaqi na Imam al-Baihaqi, Sunan Kubra tasa, ya zo a cikin Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi. Ila hadisi ne ba shi da matsala duk ta hanyar Layth ibn Sa'd. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 535. قال حدثنا خطاب، شيني خطاب ابن عثمان الطائي. Wannan bawan Allah Abu Umar Al-Himsi thiqa ne abid, thiqa ne mai ibada. قال حدثنا إسماعيل، شيني ابن عياش. Wannan Ismail ibn Ayyash Abu Utba, mutumin Hims, ibn Sulaim Al-Ansi, saduqun ne a cikin riwayarsa daga mutanen garinsa, amma mukhtalitun fi ghairihim, wato ruwayarsa ta mutanen garinsa ya fi saba da malaman garinsu. To ruwayarsa saduq ce, za a karɓe ta, babu laifi, ba matsala. Amma idan ya rawaito da malaman da suke ba na garinsa ba, to da bai saba da su ba, to akwai khalt, al-khalt, akwai cakuɗi. Kaga sai ka bi shi a hankali. Idan ruwayarsa da ya rawaito daga cikin mutanen garinsa ne, babu laifi. Shi kuma ya ce an Thabit bin Ajlan, daga Thabit ibn Ajlan Abu Abdullah Al-Ansari Al-Himsi. Kaga wannan ruwaya ce daga cikin mutanen garinsa, Al-Himsi, babu laifi. Wannan bawan Allah nazala Armenia, ya zauna garin Armenia, saduqun ne. Mun samu saduqani a cikin wannan isnadi. Wa Isma'il ibn Yazid, malam sai ya haɗa mutane guda biyu a nan gurin, da Thabit bin Ajlan wanda ke saduqun ne, da kuma Ishaq ibn Yazid wanda malamai suka ce Al-Hudhali, mutumin Madina, majhul ne. To amma ɗayan zai ƙarfafa wannan hadisi insha Allah. Qala su min suka ce haddathana Isma'il, suka sake maimaita isnadin. Qala haddathani Thabit, Shine Ibn Ajlan, Isma'il shine Ayyash an al-Qasim. Sai sake kawo kuma wani gurin kuma ila yau wanda zai ƙarfi wannan hadisi guda biyu, kai ka ce isnadi uku ya kawo a guri ɗaya. Wannan Qasim shine Ibn Abdurrahman ad-Dimashqi, Abu Abdurrahman, sahibu Abi Umama al-Bahili, wato dan uwa ko kuma aboki na Abi Umama al-Bahili. Wane ne Abu Umama al-Bahili? Samu ake sallallahu alaihi wasallam, shine Sudfi ibn Ajlan, Abu Umama, sahabi mashhuri wanda ya yi hijira ya koma ƙasar Sham, kuma Allah da kiransa ƙasar Sham bayan shekara ta 86 bayan hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sai da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kulu, yana cewa, ya kulu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, yabna adam, ya kai dan adam, idza akhadhtu karimataika, idan na ƙwace maka abubuwan da ka fi ganin darajarsu, ka fi karrama su guda biyu, wato idanuwa guda biyu, fasabarta inda sadma, sai kai haƙuri lokacin da abin ya bagaje ka, farkon afkuwar abin idan na makancewa, kawai kai istirja'i kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa ihtasabta, ka nemi lada a wajen Allah, lam arda laka thawaban dun aljanna. Yace ba zan yadda da wani ladan da zan baka ba wanda zan gamsu sai dai na baka aljanna. Wato ba wani ladan da Allah zai baka fiye da aljanna. Lam arda laka thawaban dun aljanna. Allah ya jarabi mutum ya ɗauke masa idanu, sannan yayi haƙuri lokacin da ya samu as-sadma, wato wannan firgici, ya Allah ka mana afuwa, to Allah zai bashi ladan aljanna. Kan mu shiga wani bayanin, akwai magana akan Ismail ibn Ayyash wanda akwai fa'ida game tarjumarsa, za a je abin da malamai suka faɗa game da shi. Yahya al-Wahadhi yake cewa ma ra'aitu akbar nafsan minhu, yake ban taba ganin mutum mai nuna karamci irin wannan Ismail bin Ayyash ba, Abu Utba al-Himsi. Yace kunna idza ataina mazra'atahu la yarda lana illa bil kharufi wal khabis. Yace idan muka zo gonarsa ba zai dan mu tafi ba har sai ya yanka mana kharuf, sai ya yanka mana rago saboda karamci. Wal khamis, sai ya hada mana khamis. Me khamis? Dabino ne ake ninnike shi a cire ƙwallon, sai a hada shi da mai, a hada shi. Munan dabinon mu kala ɗaya ne, daga yalo ɗin nan sai busasshen nan. To su can suna shi kala kala, suna da kalolin dabino ya kusan 50 yadda ake faɗa. Kowanne kuma zaka ji ɗanɗanonsa daban, sunansa daban. Sai a cakuɗa shi, a daka, a kwaɓa, a kwaɓa, a sa masa mai, wani suna ɗan sa masa wani ɗan gari da kayan ƙanshi. To wannan kaɗai ka dinga ci ya maka maganin yunwa. Ka ci ka sha ruwa, daɗi gare shi. To kamar halwa ce, idan kamar halawa, munan halawa mu ba ta yunwa ba ce, to dabino so abinci ne. To saboda karancinsa in ka zo sai an ka musu rago. Wannan kirki ne ƙarshe, Allah ka ba mu irin wannan alkhairi. Yake cewa shi bawan Allah nan Ismail bin Ayyash ya ce na yi gadan dinari 1000 daga wajen mahaifina, duk na ciyar da su a neman ilimi. Kudin dukiyar da ya gada daga mahaifinsa ya ciyar da su wajen neman ilimi. Da wanne zai buɗe shago, ya buɗe trader, business kawai. To wannan bawan Allah ce da dukiyar da ya samu daga mahaifinsa wajen neman ilimi. Makwabcinsa Abu Yaman yake cewa kana yuhyi layl, ya kasance yana raya dare saboda ibada. Ya sallah, ya sallah, ya karatu, sannan ya koma ya huta. A wata rana sai kuma ya rubutu, ya rubuta ilimi, ya sake dawo cigaba da sallah. Suka ce kana kathirul Hajj, ya kasance yana yawan zuwa aikin haji. Allah ka ba mu damar zuwa aikin haji. Wanda bai je ba Allah kai shi, wanda kuma ya je Allah ba shi ikon komawa. Gashi an ce aikin hajjin ma bana ya kusan miliyan 5, kaga dole sai mai kuɗi. Allah ka buɗa mana ƙofin alkhairanka, ka sauwaƙe mana wannan musibu da bala'i. Dawud Ibn Umar yake faɗa kana yahfazu 10,000 wa 10,000 wa 10,000. Wannan lokacin mutane da ne ba su iya lissafi ba. Wato ya haddace hadisi 10,000, 10,000, 10,000. Nawa kenan? 30? To kai ake man 30,000 sai mana lissafin mutanen da ya haddace 10,000, 10,000, 10,000. To da haka mutane suke lissafi.
Yawan kuɗin sai a nuna maka da yawa ne. To da aka ci gaba sai aka samu kalma ɗaya a madadin wannan masu yawa. Ahmad bin Hanbal yake cewa kana mithlu Waki, ya kance kaman Waki wajen iliminsa da haddasa. Ya zo garin Baghdad, sai Abu Ja'far al-Mansur ya sanya shi ya zama wakili mai kula da wato tufafi da kuma kayayyaki na fadarsa. Sannan ya ba da hadisi a garin Baghdad sosai. Wannan shine game da wannan Ismail bin Ayyash da fa'idarsa. Malamin hadisi ne, yana ciyar da dukiya, yana bayarwa. Allah ka ba mu irin wannan halayya ta alkhairi. Lokaci yayi ne? Yayi? Akwai saura? Na'am. Akwai lokaci to? Na'am. To na jin za mu ɗauki wannan babi, shine babi na ƙarshe da za mu ɗauka. Hadisan ba su da yawa. Malam ce babi na 246, bab aina yaq'udu al'aid. Aina yaq'udu al'aid, wato wanda ya kawo ziyara ya zo mara lafiya, ina kamata ya tsaya? Ya tsaya wajen kafafunsa ko tsakiyarsa ko kansa? Zai tsaya a tsaye ne? Wancan sati mun karanta ana so ya zauna. To za mu ji inda ake so ya zauna din a yau. Malam ce hadisi mai lamba 536, قال حدثنا أحمد بن عيسى شين ابن حسان المصري يعرف بالتستري, an san shi da Tustari. Saduqun ne, wato fi dini, a cikin addininsa. Wasu malamai sai magana akan ba'du sama'atihi, wato wasu haddasa akwai matsala. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare addinin musulunci, da kansa ya ɗauki nauyin kare addinin musulunci. Yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wallahi da yanzu ba musulunci, da musulunci da ya fi kiristanci lalacewa, da ya fi yahudanci lalacewa, sai ka neme shi ka rasa. Amma ba wani addini a duniyan nan da yake intact daga A zuwa Z, daga Abacada zuwa ƙarshe, wala sai addinin musulunci. Duk wani addinin duniya ka ɗauke shi, za ka gan shi a birkice ki. Ba wani addini mai littafi guda ɗaya, jallan jal guda ɗaya, sai addinin musulunci. Ƙur'ani ɗaya ne, ba wani ƙur'ani A da B, ba ƙur'anin mutanen India da ƙur'anin Laraba, ba ƙur'anin ɗan Afirka daban. Ko bugun Zariya da muke yi, ka je Magarib za ga irinsa ne, Maroko. Idan ka ɗauke shi ka ɗaura shi akan kwamfuta, za ga inda duniya ne gaba kiɗa. To Allah sai ya ƙayyaza, Allah ya tanadan mana mazaje wanda suka sadaukar da rayuwarsu da dukiyarsu wajen kare addinin Allah. Ba a tsaya kan Qur'ani haka ba, har sunna ma ake asali. So idan aka riƙe Qur'ani babu sunna, an mutu, ba musuluncin gaba kiɗa. To Allah ya sanya wa'annan mazaje suna riƙe hadisin nan, suna haddace shi, kuma aka samu wa'anda suke bibiyar su, su suwaye su? Ka haddace hadisi a ga darajarka, ka dace ma ka rawaito ko baka dace ba. In baka dace, bai kamata a ɗauki magana mai haske ba, wahayi daga wajenka. To inda a ce ana bin wannan ƙa'idoji a wannan zamani, ba wanda zai tsira, wallahi ba wanda zai tsira. To amma sai Allah ya sa lokacin da aka fara buga littattafai, sai abin ya tsaya nan. Tunda malamai sun rubuta, Imam Malik ya rubuta, Abu Hanifa ya nasa, Shafi'i, Ahmad, Bukhari da Muslim, ko ya rubuta nasa, shikenan. Amma da a ce har yanzu ba a rubutawa, sannan mu za mu shiga gonar rawaito hadisi, to tabbas da za mu faɗa inda ba za mu iya fitowa ba. Allah ka mana afuwa. To wannan bawan Allah Ahmad ibn Isa saduqun ne, an yi magana akan kwalwarsa, amma Khatib da yake ce bila hujja, wato ai magana akan haddasa babu hujja. Mun suna ganin akwai matsala akai tunda aka ce masa saduqun ne, to amma dai Khatib ya kare shi. قال حدثنا عبد الله بن وهب شن بن مسلم القرشي مولاه أبو محمد المصري الفقيه، ثقة حافظ عابد، ثقة كما حافظ عابدي. قال أخبرني عمرو بن الحارث المصري ابن يعقوب الأنصاري مولاهم. Wannan shine Abu Ayyub, thiqa ne, faqih, hafizi, mahaddaci na hadisi. An Abdi Rabbi ibn Sa'id, daga Abd Rabbi ibn Sa'id, wannan bawan Allah ibn Qais ibn Amr ibn Sahal ibn Tha'laba, balansare ne ko mutum Basra, al-Madani, mutum Madina, Allah kai Madina.
Thiqa ne yardaje. Qala haddathani al-Minhal ibn Amr, daga Minhal ibn Amr al-Asadi maulahum, da kabilar Asad, kabila ce shahararriya a zaman jahiliya, mutumin Kufa, saduq ne rubbama wahima, saduq ne rubbama wahim. Shi kuma daga Abdullah ibn al-Harith, shine Abul Walid al-Ansari, mutum Basra, thiqa. An ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas, Abul Abbas, kala ya ce kana sallam idza aada al-marid jalasa inda ra'si. Yana ba mu ladubba ta ziyara. Asalin ya kance idan ya zaci man lafiya, jalasa inda ra'sihi, sai ya zabi wanda ya zauna. Ina ke zaba? Daidai kansa, ba daidai kafarsa ba ko cinyarsa ko cikinsa, daidai kansa yake zama kusa da shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan jalasa sai ya zauna, ba a tsaye ba. Da in ka shigo wajen babu wurin zama ko babu kujera, ina kan gado, sai dai ka tsaya dole. Amma inda abin zama lallai za ga asibitocin mu yanzu suna ƙoƙari su kawo kujera, ta kace sunna suke yi. To in ma ban sani ba a ga mu sunna ce a sa kujera mutum ya zauna a kai, kuma a kawo kujera nan kusa da kansa. Akwai abin da zaka gaya masa kai sirri, ka gaya masa a kunne, ba sai ko ya ji ba. Kuma in zaka ba da kyauta ka sa a ƙarshen matashi, ba sai wani ya gani ba. Wannan babu laifi. Thumma qala, sai ya ce sab'a marrat, ya faɗa sau bakwai ko sab'a miraran. Ga addu'ar da cikin addu'o'in da ake yi na zartar marar lafiya, ka ce as'alullah al'azim, ina roƙon Allah mai girma, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, an yashfiyaka, da ya baka lafiya. Wannan addu'a ce mai sauƙi, inda hali in baka haddace baka rubuta as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Kawai jumla ce guda uku, as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Kaga ni ma hanna da ce as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Ai kuma zaka yi wa kanka as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyani. Kawai ka sa ni an yashfiyani. In ba zo gaishe ka ba, kai wa kanka. In sun zo kuma alhamdulillah. To zaka yi masa sau bakwai. Wata riwaya za a yi masa sau uku, babu laifi. Yace fa in kana fi ajlihi ta'khir ufiya min wajhi. Allahu akbar. Kaji tawakkali, kaji sanin Allah. Idan ya kasance a cikin ajalinsa akwai jinkiri, ufiya, sai Allah ba shi lafiya. Wato idan ya kasance a ajalinsa babu jinkiri, mutuwa zai yi, ko an yi addu'ar ba zai rayu ba, ba zai rayu ba. Wato a musulunci ba wata addu'a da za a ce addu'a ce za a maka kar ka mutu. Da sai ka ji ana zuwa asibiti, alsa kar ku mutu, alsa kar ku mutu, amma ba inda ake faɗa. Wanda an san mutuwa Allah ne ke kawo ta. Walan akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Duk addu'a da za a yi to da ajali ya zo, Allah ya kaddara. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Hadisi na ƙarshe za mu karanta a yau shine hadisi mai lamba 537. قال حدثنا موسى ابن إسماعيل شيني المنقري أبو سلمة التبوذكي ثقة ثبت. قال حدثنا الربيع ابن عبد الله شيني ابن خطاف الأحدب أبو محمد البصري صدوق ربما رمي بالقدر وسكتي أنجي فيشدا wato qadariya, masu cewa duk abin da wato Allah ya kaddara shi kenan. Kaddara an ta same ka kanka talaka, kar ka bata lokaci, ba sai ka nemi arziki ba. Kanka mai kuɗi ba ka taɓa talauci ba. Ka ganka musulmi, to kwantar da hankalinka. Shi kuma gan shi kirista, ita zama ko da shiga musulunci ma ya ɓata lokacinsa. To wannan ba daidai ba ne. Qala dhahabtu ma al-hasan, tace na tafi tare da Hasan, wani suka ce Hasan al-Basri, ila Qatada, zuwa wajen Qatada, suka ce shi Ibn Di'ama da As-Sadusi, na'uduhu, muna zartasa, ba shi da lafiya. Fa qa'ada inda ra'si, sai Hasan ya zauna daidai inda kansa yake. Fa sa'alahu, sai tambaye shi, kamar ya kake jin kanka, ya lafiyar, ya jikinka, ya ciwon, ya kwantar masa, ya tuma'innahu, ya saya masa nutsuwa. Thumma da'a lahu, sannan ya masa addu'a. Qala ce Allahumma shfi qalba. Sai wani abu ya gaya masa game da zuciyarsa, wallahu alam, ba mu ji ba, ba a rawaito mana ba. Amma ce Allahumma shfi qalbahu, ya Allah ka sa waraka a cikin zuciyarsa. Washfi saqma, sannan ka sa lafiya a jikin rashin lafiyarsa, ka sa lafiya a cikin rashin lafiyarsa, wato ka bashi lafiya a cikin zazzaɓin da yake ci. To wannan ba hadisi ba ne, saboda magana ce ta tabi'i, Biki sallam ya faɗa ba.
To shin dole in ka zo yin ziyartar mara lafiya dole sai ka yi na hadisi? Malamai suka ce aula shi fi dacewa. Ka da ce na sunna ma sallam ya nuna mana yadda ake, to lalle ka yadda yake. Amma in ka haddace suka gudu, ka zo ziyartar ka kamo addu'ar ta Annabi sallam babu ita yadda ake yi. Wani mutum bawan Allah ya hadda Qur'ani mana. To a makaranta ne za a yi jaraba, jaraba kuma feji ɗaya za ku kawo safa kamila wajen hadda aka rubuta. Kwana yi yana tilawa, yana muraja'a. Sai da ya shiga ɗakin jarabawan nan yana buɗe takardar sai duk ayan suka gudu. Wannan ya ce Allahu akbar. Wallahi mana Allahu akbar. Yace daga ya ce dama wattabi'u ma tatlu shayatin, yana kamo ta sai ta tsalle sai ta gudu. Lan tanalul birra yana jawo ta sai ta tsalle har da bata zauna ba. To in ka zo irin wannan zaka zace shi, zaka masa ta sunna, ka zuba masa larabci. A dinan su gudu, to babu laifi ka kawo na wannan bawan Allah. Allah mushfi qalbahu, ya Allah ka kawo waraka a cikin zuciyarsa. Sannan washfi saqma, ya Allah ka sa waraka a cikin cutarsa. Amma min babi aula wanda ya fi dacewa mutum ya kawo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbal arshil azim, ko kuma as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Wancan sati ko kafin nan mun yi addu'a irin wannan sallam shi ma yake faɗa Allahumma rabban nas ishfi anta shafi, ko rabban nas la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqman, da makamantansu da dama. To mutum ya haddace ɗaya ko biyu ko ɗaya ce ma kai na sunna ka samu. To in babu laifi mutum ya kawo nasa irin wannan. Wannan shine akan wannan zamu tsaya insha Allah. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Barakallahu.